To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Kano, inda suka kashe mutane da dama, sannan kuma suka yi garkuwa da wasu domin a ba su kuɗin fansa. Su dai waɗannan 'yan bindiga sun tsallako daga jihar Katsina ne bayan an yi sulhu da su a kwanakin baya, inda suka ɗauki alƙawari cewar lallai ba za su ƙara kai hare-hare a jihar Katsina ba. To amma kuma ba cinya ba ƙafar baya, bayan sun daina kai hari jihar Katsina, daga nan kuma sai suka tsallako jihar Kano, inda yanzu kuma jihar Kano nan suke kawo wannan hare-hare, wanda kuma ai da wancan sulhu da aka yi da su suka baro jihar Katsina, to ai gwanda ma su zaman su jihar Katsinan su ci gaba da kai hare-hare, domin duka dai ɗaya ne. In son samu ne, kamar dai yadda aka yi sulhu da su suka nuna cewar lallai sun riga sun tuba, to ya kamata a ce sun daina kai hare-hare ne gaba ɗaya a duka rayuwarsu, su dawo cikin gari kamar yadda mutane suke yi, su dinga noma da kiwo da kuma sauran sana'o'i. Amma kuma idan aka yi sulhu da su a wannan jiha, za su yi kuma tsalle su bar wannan jiha, sai kuma su dawo wannan jiha, inda za su ci gaba da wannan harka ta ta'addanci, wanda kuma kowa ya san wannan harka ta ta'addanci ba abu ne wanda mutane suke jin daɗin shi ba, sai dai kawai ba yadda za su iya yi, saboda abin ya riga ya fi ƙarfinsu. Abin da zai baka haushi shine wa'innan 'yan bindigan da suke garkuwa da mutane, idan ka ɗauki makami domin ka samu ka kare kanka, sai ka ga 'yan sanda sun kama ka a matsayin mai laifi. Sannan kuma idan sun kawo hari gidanka, ka kira 'yan sanda domin su kawo ma ɗauki, to su fa 'yan sandan nan ba za su taɓa kawo ma ɗauki ba su baka kariya. Haka za su ƙyale ka su wulaƙanta ka. Domin yanzu a cikin mutanen da suka sace a cikin jihar Kano, lallai akwai magidanci ƙwaya ɗaya wanda yake da 'ya'ya kimanin 30, sannan kuma matan shi guda huɗu. Wanda tun lokacin da suka kama wannan magidanci, lallai ya ce su harbe shi a take a wannan guri. Sannan kuma suka ce su lallai ba za su harbe shi ba, dole sai sun tafi da shi daji domin su karɓi wannan kuɗin fansa, inda ya ce lallai yanzu ko da an riga an tafi da shi daji, to wannan kuɗin fansa da ake buƙata a hannunsa lallai ba za a taɓa samun shi ba. To amma kuma su 'yan bindigan nan sun nuna cewa su babu ruwansu da ba wannan kuɗin fansa, yanzu dai za su tafi da shi daji, in ma dai ba wannan kuɗin fansa, in kashe shi ne ya kamata a yi, in an kashe daji to lallai za su iya kashe shi. Su fa ba abin da ya sha musu kai, abin da suke nunawa kenan. Kuma irin wannan hari na ta'addanci kowa ya san ba yanzu ne aka fara kai shi jihar Kano ba. Lalle tun a kwanakin baya cikin wannan sabuwar shekara lalle 'yan bindiga suka fara kai wannan hare-hare, wanda kuma an so su daina kai wannan hare-hare amma ba su bari ba. A kwanakin baya har gwamnan Kano ya fito ƙuru-ƙuru inda ya tara malamai sama da mutum 5,000, inda ya ce lalle a roƙi Allah domin a samu a kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. To amma ko da wani lokaci ko da za a roƙi Allah, to lalle ya kamata kuma a haɗa da bindiga kamar yadda su ma suke haɗawa da bindiga, domin su ma in za su fito suna yin roƙon Allah, sannan kuma sai su ɗauko bindiga su fito da ita. To lalle haka ya kamata lalle ita ma gwamnati idan ta roƙon Allah, to sai ta haɗa da 'yan bindiga 'yan uwansu, 'yan sanda da sojoji, domin a yaƙi wayannan mutane. Amma magana ce za a dinga sulhu da su, yau idan an yi sulhu da su a jihar Kaduna, sai su koma jihar Zamfara, in an yi sulhu da su jihar Zamfara, sai su koma Neja, in an yi sulhu da na Neja, su dawo Zamfara. Haka suke ta wasa da hankulan mutane. Amma abin da suke ɗauka makami, to ya kamata lalle su ma ɗauki makami kawai a yaƙe su. Idan kuma gwamnati ba za ta ba mutane kariya ba, kamar yadda wasu malamai suke kira da kuma sauran wasu ma'aikatan gwamnati cewa lalle talakawa a ba su dama su kare kansu, to abin da ya fi kamata kenan. Amma yanzu wannan sanadiyar ɗan bindigan mutum dubu nawa ne wannan, ana ji ana gani ɗan bindigan nan lalle sun talauta su, wanda ƙuru-ƙuru za kana ji kana gani, kana ɗan gidanka ko filinka, haka za ka kama ɗan uwanka, dole ka rabu da wannan fili ka je ka sai da shi domin ka je ka samu ka belin shi, saboda zaluncin da 'yan bindigan nan suke yi. Sannan abin da zai baka haushi kuma, ko da sun kawo hari ne sun kama ɗan uwanka, ka je wajen 'yan sanda, za su ce nan ma sai ka ba da kuɗi domin a yi tracking a gano inda 'yan bindigar nan suke. Kuma ko da an yi tracking an gano inda 'yan bindigar suke fa, ba fa zuwa za a kamo su ba, a'a, kawai kai dai ka ƙara asara ne. Abin da zai baka haushi, ita jihar Kano lalle tana daga cikin jihohi na arewacin Najeriya wanda tun da ake kai wannan har-hare na 'yan bindigar nan, lalle ita ba taɓa kai mata irin wannan munanan har-hare ba. To amma kuma a cikin shekarar nan lalle yanzu 'yan bindiga sun dawo sun sa ta gaba, wanda kuma ya kamata yanzu a ɗauki mataki tun abin da na farko farko. Amma abin da zai baka haushi, za ka ga ba za a ɗauki mataki ba, wanda a ƙarshe kuma yanzu da 'yan bindiga sun yawa a yankin jihar Kano, za ka ga sun hana shiga a dinga sayo kayayyaki, domin duk wani kaya da kake gani yanzu dama ana kawo shi daga Lagos.
Wani kuma ana yin shi ne a cikin birnin Kano. To yanzu da zarar aka ce lalle 'yan bindiga sun hana 'yan kasuwa shiga garin Kano, to yanzu ga kuma kayayyaki sun ci gaba da tsada. Inda dama ita ce jiha guda ɗaya wadda take dama cibiyar kasuwanci, wanda duk wani ɗan arewa da ɗan kudu yana iya shiga jihar Kano domin yayi sayayya. To amma yanzu da zarar aka ce maka wannan harbe-harbe na 'yan bindiga ya riga ya yawa a yankin jihar Kano, to ni na tabbatar za ga shiga jihar Kano zai sauƙi. Tun dama jihar Kano kuna ganin ɓarayin waya su kansu wani lokaci suna hana mutane su shiga su kaya. Tun za ka ga mutum daje sayan kaya, wani lokaci haka ɓarayin wayan nan za su kama su caka mishi wuƙa, a ƙarshe ya rasa rayuwarsa. To sanadiyar haka mutum nawa ne yanzu suke yin tsoron shiga Kano sayan kaya? To barantana kuma yanzu a ce ma an fara harbi da bindiga, wanda kuma kowa san cewa lalle matsalan bindigan nan tafi na wuƙa da dama, tunda shi mafi yawanci wanda ya buga maka wuƙa sai kana kusa da shi. Shi ko wannan bindiga, ko da gudu kai, take yanke za ka ga mutum ya harbe ka da wannan bindigan ya halaka ka. Abinda ke faruwa kenan. Lalle ya kamata ita ma gwamnatin jihar Kano ta yi tsayin daka ta tabbatar wannan 'yan bindiga an yaƙe su tun kafin ma su saba da kai wannan har-hare. Tunda yanzu da fara zuwa har-haren nan, su kansu yanzu a jihar Kano, idan da zaka je ka bincike, an kama jama'a da dama, wanda kuma su kansu jihar Kano yanzu akwai ƙauyukun da su ma yanzu tuni sun fara kwashe ina su, suna barin wannan ƙauye saboda ganin wannan munanan har-hare da ake kai musu kullum. Ana kwashe jama'an su, ana kai su jaji ba tare da sun yi wani laifin komai ba. Kuma abin da zai baka haushi, wannan 'yan bindiga inda za ka gane cewa su munafukai ne, ba fa za su iya kawowa cikin gari su kawo hari ba, saboda duk da suke da bindigan sun san cewa idan har za su shigo cikin gari, to akwai jami'an tsaro, kuma sannan talakawa suna da yawa a wannan guri, za a iya faɗa musu, ko da suna da bindiga a iya kashe su. To amma idan ƙauyuku ne, za ka ga wani ƙauyen mutum 10 ne, wani ƙauyen mutum 20, za ka ga mutane da dama. To inda suka ga mutane ba su da yawa, za ka ga a nan suke kai har-hare, saboda sun san nan ne nan bayan da mutane za su iya yi. Amma cikin gari inda jama'a suke da yawa, sun san ko da ba jami'an tsaron 'yan sanda ko sojoji ko 'yan banga, in Allah ya so yadda mutanen gari dole su kukan kula su faɗa musu ai wannan faɗan tare da su. To amma kuma ganin cewar lalle inda ba ko jami'an tsaro, sai ga nan suke naci ma. Duk da dama su kansu wani 'yan bindigan kowa san cewa lalle mutanen ƙauye ne, ba mutanen cikin gari ne ba. Su mutanen cikin gari mafi yawanci su munaficin da suke shine su yi musu informa, su gaya musu cewa lalle su kawo hari guri kaza, su kai hari guri kaza. Ko da wani lokaci irin wannan mutanen cikin gari suke musu kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cakkon bidiyoyin dan ku kalla.
Ya ce ku kashe ni, suka kuma dambara mai duka da wannan adda. Sai ya ce kuma tafi. Ya suka ba za mu kashe ka a gidanka ba sai ka je inda mu. Ai ko suka tafi da tun daga nan ƙurgiya ya fara faɗuwa. Can da aka ce ya je tunkuɗe ya sume a nan suka.
Yadda iyalan Alhaji Abdulsalam ke bayyana mawuyacin halin da mai gidan nasu ya shiga kenan kafin 'yan bindiga su yi garkuwa da shi a gidansa da ke garin Zurin Mahauta, gidan Malam Sallau, a mazaɓar Lakwaya a ƙaramar hukumar Gwarzo. 'Yan bindigar da suka kai hari garin a daren Lahadi sun sace mutum huɗu da shanu sama da 40 tare da jikata wasu mutane. A ziyarar da Premier Radio ta kai garin domin ganin yadda maharan suka kai farmakin, mun tattauna da iyalan waɗanda lamarin ya shafa, ciki har da na Alhaji Abdulsalam mai 'ya'ya 30 da mata huɗu, wanda a yanzu haka yake a hannun 'yan bindigar. Ga bayanin ɗaya daga cikin matan, Zulaihat Abdulsalam, ta yi mana.
Sai na gan shi a gabana da addashi, ya zage adda ce da ni, ki ba ni waya. Na ce ba ni da waya. Ya ce in ba ni kuɗi. Na ce ba ni da kuɗi. Duka ba wadda ba su shiga ba, ita su duka duk sun doke su, ni ce kadai ba a doka ba. Fito da mai gidanmu yana nan. Na ce ku kashe ni a nan tsakar gida in huta, ku kashe ni, ba ni da abin da zan belo kaina. Sai suka dankara mai duka da adda. Ya ce ku kashe ni, suka kuma dambara mai duka da wannan adda. Sai ya ce kuma tafi. Ya suka ba za mu kashe ka a gidanka ba sai ka je inda mu. Ai ko suka tafi da tun daga nan ƙurgiya ya fara faɗuwa. Can da aka ce ya je tunkuɗe ya sume a nan, suka roƙi ruwa suka yayyafa mai, suka yayyafa mai ruwa, suka kuma izawa da shi.
Daga cikin waɗanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su har da mata, sai dai biyu daga cikinsu sun kubuto, ciki har da wata dattijuwa, Maimuna Alhaji, wadda muka riska ana yi mata ƙarin ruwa sakamakon duka da ta sha a hannun 'yan bindigar.
Ɗayan ya riƙe man zani, he na saka mai na rakuɓe bayan marfi, ya ɗiba da gudu zai ce na yi waje. Daga nan nima kafin ya dawo na tsere, na samu na haura katanga na tsere. Sun doke ni, ɗaya ya buge ni nan da bindiga, ɗaya kuma ya mare ni.
Mun ga gashi ana miki ƙarin ruwa, me ya same ki?
Zazzaɓi ne, kuma duk na yayyake jikina.
Na abin da suka yi faru jiya da ke?
Eh.
A tattaunawar mu da wani dattijo mai kimanin shekaru sama da 70, Alhaji Musa Zuri, wanda shine mamallakin shanu sama da 40 da 'yan bindigar suka tafi da su, ya ce sun kirawo jami'an tsaro domin su kawo masu ɗauki, sai dai sun ɗauki sama da awa guda ba su zo ba.
Kayana suka ɗauka.
Da suka wani kaya?
Shanu. Ga garke na.
Kimanin nawa ne?
Kamar 42.
Eh, da kimanin ƙarfe nawa suka zo muku nan?
Eh, kai ina ga 10 dai ta 10 ta yi. 11 ta yi?
Da me suka zo?
Da bindigu ne?
Da bindigu, a'a, da bindiga.
A ƙasa suka
Masuka suka zo da su, to suka zo da masuka suka ajiye su can ƙasar, ba su hayo da su masukan Kano ba, sai suka ajiye su kan hanyar Katsina.
A ƙasa suka
Eh, suka to a ƙasa. To suka to a ƙasa.
Kamar kimanin su nawa ne?
Ai ka san duka dare ne, ba za mu gane ba.
Amma a kiyasi.
A kiyasi? To mu dai
Wanda suka shigo nan fa ina cikin
Yanzu akwai wani labari da ya ishe ku wanda game da abubuwan naku?
Mu yanzu? Yi to game da an tafi da ƙanina fa. Da wani ɗana nan shi ma. Duk sun tafi da Usman.
Wani ƙanin ya sunan ƙanin naka? Zai kamar kimanin shekara nawa?
Usman.
Mutane nan garin?
Alhaji Audu yake shi ɗaya. Nan gidan ƙanina Alhaji Audu.
Na'am.
Al'ummar garin da suka shaida faruwar lamarin sun tabbatar da cewa 'yan bindigar su sama da 30 ne suka yi wa garin ƙawanya, wanda hakan ya sa suka shiga ruɗani.
Duka suka yi mata, ni kuma suka cikume ni, na kama katanga zan haura. Sai suka ce, "Kai, in ka fita za mu harbe ka." Fitilu yadda ka san an kunna sololi haka. Shigo da suka zo nan tarwatsaya suka yi daidai can fadama fadama can. Wanda suka bi suka kora gun shanu, wasu suka shigo gidana.
Idan dare ya yi, gaskiya da mu da dabbobinmu sai dai mu kore su mu tafi daji. Ba zama a gari, ba magana bacci.
Akwai Alhaji yayana, ana ce mai Alhaji Abdulsalamu.
Zuwa yanzu ko sun kira ku sun
Ba su kira mu ba, ba su tuntube mu ba. Batun jami'an tsaro su kuma sun zo bayan sun tafi suka zo. To da muka kira su dai gaskiya sun yi jinkiri ba su zo ba. Lokacin da suka zo nan za a samu kusan kaman kimanin awa 1 daga kiran su zuwa tafiyar su.
Wani mazaunin garin, Abdulrahman Zubairu, ya bayyana cewa bayan zuwan jami'an tsaro na Gwarzo da Faruruwa da ke Shanono, sun bi sawun 'yan bindigar har zuwa garin Dayi da ke jihar Katsina.
Da muka bi su, ai ba mu gansu ba, domin inda sun ba mu haɗin kai wayannan jami'an tsaron, musamman na Gwarzo, da sun ba mu haɗin kai, har ga Allah za mu tadda su. Inda muka fara tarar da su, ga alamar su ta yanzu yanzu suka wuce, sai suka ce, "To ai tunda sun wuce yanzu ya kamata a bi su a baya ne ko ya za a yi?" Suna nan tsakanin sun wuto gidan Gado ba su kawo Alaja ba. To shikenan, muna cikin wannan magana kawai shikenan sai muka ji harbin bindiga sau biyu a kusa da mu fa. Kun ji tabbacin su ko? To maimakon mu shiga haka mu tare su, sai suka ki ba mu haɗin kai mu shiga. Jami'an tsaron, in mun shiga muka san yadda za mu tarar da su mutanen can. Sojoji ne da na Gwarzo da na Faruruwa, amma na Faruruwa sun ba mu haɗin kai, akwai kayan aiki isassu. Daga nan da muka ban nan sai muka sai to mu sake tara su gaba, sai muka tafi har Dayi. A Dayin nan sai suka nuna mana baburan su ba mai. Ni na cire kuɗi ₦9,000 a aljihuna na zuba masa mai sojojin. Amma abun kunya da suka tashi, tazaran mu da soja daga nan sai ya kai bakin labin nan. Mu da muke civilian ba komai jikin mu, muna can gaba, sojoji na nan ba. Kaga an mana je ka mutu. Ashe su daga nan inda na zuba masa man nan kawai hand over suka yi, sun caka mu suka koma suka dawo Gwarzo.
Mai unguwar garin Zurin Mahauta, Malam Murtala Adamu, ya buƙaci gwamnati ta jibge jami'an tsaro saboda yadda suke kan iyaka da jihar ta Katsina.
Ta yi muna so a taya mu da addu'a kuma a kawo mana ɗauki na a taimake mu da ma'aikata dan Allah dan Allah, saboda mu ne a boda yanzu. Mu taku 10 nan zaka ka tsallaka boda yanzu Katsina. Yawa taku 10 zaka na ka tsallaka boda. Muna neman taimako dan Allah ne a taimake mu.
Kamar kimanin mutum nawa suka tafi da su?
Eh, mutum biyu ne.
Da fara fa kafin biyun su da aka ce sun
Da mutum huɗu ne, mata biyu, maza biyu. To alhamdulillah matan su kubce, amma mazan suna hannunsu yanzu.
Wannan kai hari na zuwa ne kwanaki kalilan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da wani dattijo a ƙaramar hukumar Gwarzo, wanda suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 40. Zuwa yanzu dai rahotanni sun ce haɗin gwiwar jami'an